Hangen Dala ba shiga birni ba.
Taɓa gwamnatin da ta siyasantar da al'amura a jihar Kano ba irin wannan gwamnatin ta makafi.
To fa hau kake faɗa jam'iyyar ku kuma za ta gamu da hau.
Ɗauko ta jam'iyya ya gwada ƙarfinsa, amma wannan ta nuna baka da kowa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da jam'iyyun siyasa ke dakon ranar Asabar domin shiga zaɓuka na ƙananan hukumi a nan jihar Kano, a gefe guda jam'iyyun na ci gaba da sukuwa ta siyasa domin ganin sun samu ƙuri'u daga al'ummar jihar Kano domin dai tabbatar da shugabannin ƙananan hukumomi. Jam'iyyar PDP na daga cikin irin jam'iyyun da suke ganin akwai yiwuwar ta samu jihar Kano da ta sa suke ganin matuƙar ba su kalubalanci gwamnan jihar Kano ba, Kanawa ba za su fahimce su ba, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Aminu Gurgu Mai Fulo.
Taɓa gwamnatin da ta siyasantar da al'amura a jihar Kano ba irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Bi misali hedimastocin nan, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, su ɗauko mai ra'ayinsu ko da bai cancanta ba su dasa masa jar hula, saboda haka ra'ayin abin da suka fahimta kenan. Haka motocin ƙwaya sharan nan duka da wanda suka siya da wanda ba siya, yau duk sun mai da su jan fenti, ko ina ka bi ja da ɗau da ɗau. Kaga sun siyasantar da al'amura. Haka ina tabbatar ma aikin hajjin da aka gama ba ku kuka biya musu ba, kuka ba su jakunkuna jajaye. Yanzu akwai zargi, intelligence report ɗina sun gaya min wannan aikin hajjin da za a je naira miliyan 10, duk inufan na jihar Kano da mace da namiji za a mai da su jajaye. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifa wannan gwamnatin saboda rashin ta ido, Alhaji, shine lokacin da ya dawo ya ce kwamandojin Hizba na lokal gamma 44 sun siyasantar, sun bi shekaru, ya kore su. Ƙananan yan Hizba sama da 400, intelligence report na suka gaya min duka Kwankwaso da ya wofintar da su. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano dangane da taƙidin ku da kuka ɗauko a jihar Kano na cutar da ɗan kasuwa da wanda ba ɗan kasuwa ba da ma'aikaci? Wannan abin ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan na jam'iyyar PDP, wanda fitarsa ke da wuya matashin nan Rabiu Eme ya kasai lakabin sai fa kai fa ya shigo yana cewa su kam gwamnan Kano sai san barka.
Godiya ta musamman ga mai girma Advisor Cooperative Group Jamila Abbas, wanda yake jarumi ne jajirtacce da kake hidimta wa al'umma. Al'ummar jihar Kano da karamar hukumar Kiru suka ce mi ma godiya, mu kare ma godiya, kuma mu gode wa mai girma gwamna yadda ya ɗauko ka ya baka wannan matsayi wanda kake taimakawa al'umma. Kuma 'yan karamar hukumar Kiru suka ce mu gaya mai girma gwamna 'yan takarkaru da aka kawo musu na ciyaman da mataimakinsa an ajiye ƙwarya a gurbinta domin al'umma tuni sun karɓa kuma suna ta murna cewa suke Allah ya kai mu ranar zaɓe mu fito mu zaɓi wa'annan bayan Allah, ciyaman Abdullahi Sa'idu Kafin Mai Yaƙi da bayis ɗinsa Ibrahim Sani Yako, wanda duk na al'umma ne sun hidimta mu wannan tsarin kuma tsarin ya kawo su. Godiya ga shi kansa Jamila Abbas yadda yake hidimta musu a wannan tsari, watan shi kansa basab ɗin nan za su fito kwansu da kwarkwatarsu su yi ruwan ƙuri'a gare shi domin jam'iyyar NNPP ta ƙara samun haɓaka da ci gaba a wannan tsari.
Matashi Rabiu Eme ya kasai lakabin sai fa kai fa na jam'iyyar NNPP. Ko da dai gusawarsa ke da wuya sai ga Ibrahim Hamas Flyover da ke yaba sanata Kwankwaso tare da kalubalantar wani a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yaba Madugu ba saboda ƙoƙarinsa, nake kira ga sauran mutanen Najeriya talaka mu sa shi a gaba domin ya cancanta. Nake jan kunnen sauran wasu 'yan takarkaru da suka fito kuma 'yan takarar da suka fito daga karamar hukumar Kumbotso domin ba san ma menene Kwankwasiya ba. Dukkan wanda ya fito daga Kwankwasiya zai zama mutum mai da'a, mai biyayya, mai yadda da umarni tun daga sama har ƙasa. To yayin da ka tsallake irin wannan tsarin, mu mun imani ba dan Kwankwasiya ba ne mutum. To idan mutum yana ganin karansa ya kai tsaiko, to zuwa zai ɗauko ta jam'iyya ya gwada ƙarfinsa. Amma wannan ta nuna baka da kowa, zaka zo jam'iyyar mutum ka zo ka nuna su yadda kake so. Kar ka manta a baya da aka zo aka nuna ka, ba wani wanda ya je kotu ko ya raina 'yan jam'iyya ko ya raina Madugu ko ya raina gwamna ko ya raina jagororin jam'iyya. To amma kai an same ka ka kai jam'iyya ƙara. Kar ka manta ma a lokacin 'yan kunkulusun da aka yi mota ɗaya muka hau, amma da ƙarshe a mota neman ka aka ko sama ko ƙasa. Kuma da wannan muka tabbatar da kai ba cikakken ɗan Kwankwasiya ba ne. Duk mutumin da ba zai bi tsarin da'a da biyayya da wannan nake Ƙara yaba shi wannan matashi Abdullahi Gali Fasad da sakatarensa Abubakar Bala da kansulolinsu masu albarka. Allah ya tabbatar da nasara domin wannan kujera alfarma Annabi ta riga ta zo tana hannu. Da haka nake ba Aminu Zof, shugaban Kwankwasiya na tashar Rami.
Matashi Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Jibril Mu'azu Riruwai ya shigo yana yaba wa gwamnan Kano bisa basu ɗan takara.
Ina yaba wa jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa jajircewarsa da fitar mana da ɗan takara mai kishin ƙaramar hukumar Doguwa, yaro matashi haziki Abdulrashid Ruwan. Matashi ne mai kuma son haɗa kan 'yan jam'iyya. Rikici babu yanzu a ƙaramar hukumar Doguwa, domin yanzu kan al'ummar ƙaramar hukumar Doguwa ya haɗe bisa ga jajircewa da fitar mana da wannan matashin yaro a matsayin ɗan takarar ciyama. Sannan zan yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ga sahalewa da a biya ma'aikatanmu na gwamnati promotion. Sannan kuma daga ƙarshe zan yi kira ga al'umman ƙaramar hukumar Doguwa da su fito kwansu da kwarkwatansu ranar 26 ga wata su zazzaga ma wannan ɗana su mai albarka watan Abdulrashid Ruwan ƙuri'u. Sannan ina kira da 'yan ƙaramar hukumar Doguwa, musamman 'yan mazaɓata ta garin Riruwai, da su zazzaga ma ɗansu Aminu Umar Zidan ƙuri'u a matsayin zaɓaɓɓen kansila ranar 26 ga wata.
Jibril Mu'azu Riruwai. Daga Sumaila kuwa matashin nan baban Naira Beta muka jiyo yin wasu jawabai yayin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na Honorable Faruku Abdu a ƙaramar hukumar Sumaila.
Abin da nake so na sanar da mutane cewa kowa ya sani cewa in Allah ya so ya yarda za a yi gwamnati a ƙaramar hukumar Sumaila wanda kowa bai tsammanin abin da za ta yi ba za ta zo ta yi. Za a taimaki matasa, za a taimaki mata, za a taimaki dattijai. Ina sanar da al'ummar ku sani cewa duk abin da ya kama za a taimake ku a ƙaramar hukumar Sumaila. Kuna da kansulan ku, kuna da mu, za mu wakilce ku tsakani da Allah. Duk wani matsala ku za mu je mu gaya ciyama, kuma mun san cewa in Allah ya so ya yarda ba abin da aka gaya ciyama na alheri zai yi ƙoƙari ya ga ya so abin da Allah ya ɗora masa.
Baban Naira Beta a ƙaramar hukumar Sumaila. Shi ma dai Honorable Faruk Abdul Sumailan ya magantu.
Kwankwasawa matasa, matasan jami'ar NNPP, ku shirya in Allah ya yarda za mu tallafi a cikin wannan gwamnati. Mata Kwankwasawa na jami'ar NNPP da dukkan mu gabaki ɗaya za mu rabbanta a cikin wannan tsari cikin yardar Allah. Tsawon mu in Allah ya yarda za mu baku tallafin da ya kamata mu baku, mu ga abin da ya kamata mu. Ya'yan mu suke makarantu, za mu duba mu ga tallafi mafi inganci a yi wa ilimi dan ilimi tashi. A Kwankwasiya mun gaji tallafawa ilimi. Yau a Najeriya kakkaf ba jihar tafi jihar Kano yawan professors da masu digiri a Najeriya, kakkaf Kano ta zama number one. Wannan yunkuri ne na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan al'amari, shi ke tura ƴaƴayenmu Germany, yake tura su India, Egypt da dukkanin wurare na karatu. Kuma shi ne gwamna na farko da ya taɓa yin wannan tsari a cikin Najeriya. Za mu yi iyayen mu muga cewa mun tallafa ƴaƴanmu in Allah ya so ya yarda mun ba su makoma a cikin garin Kano, suna fama da wahalhalun wuraren zama. To Allah za mu duba mu ga abin da ya kamata mu yi na cewa ƴaƴanmu gida da za su zama a makaranta.
Honorable Faruk Abdu Sumaila. Mu je ga Honorable Tasiu Salo Kiwa da muka jiyo yana jawabi yayin yaƙin neman zaɓe.
Abin da zan gaya mutanen garin Malam kawai su gode wa Allah, domin Allah ya duba zukata ne ya ɗauko barista ya aje mana, sai ya duba kuma inda za a taimaka mashi, sai ya ɗauko ni da sauran mutanenmu ya aje. Ina gaya muku wannan zaɓin na Ubangiji wallahi akwai hikima a ciki. Ni a karan kaina kamar yadda na faɗa na san barista daga iya mu'amalan mu da irin abin da yake ji, wallahi alheri ne kawai zalla a kan shi. Ni ba yaban kai ba, ba zan zo in ce zan yaba kaina ba. Garin Malam gida ce, fankurin da garin Malam Jobawa ni dan gida ne. Ina jin kawai ku tambayi ɗalibai duk abin da suka gaya muku a kaina na amince. Kuma abin da zan gaya muku kamar yadda jagora Kwankwaso yake kullum magana shi ilimi, ilimi, ilimi. To Allah da ni a wannan kullum abin da zan dinga ce barista kenan, ilimi, ilimi, ilimi. Sai mun ga ilimin 'ya'yanmu ya gyaru insha Allah. Ina tabbatar muku Allah da kafin mu bar wannan gurin, guraren da muka zauna da dama insha Allah duk inda za mu tafi an muka bari ana takaicin barinmu.
Honorable Tasiu Salo Kwiwa. Shi ma dai Honorable Aminu Salisu Kadawa ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar garin Malam ya magantu.
Uzurrukan ku kala daban-daban kun biyo wannan tafiya tamu, kun zo kuna taya mu murna da kuma farin ciki na ƙaddamar da wannan takara da zagaye da muka yi a mazaɓunmu. To alal haƙiƙa duk wani farin ciki da yake cikin zuciyarku bai kai farin cikin da yake cikin zuciyata ba.
Kuna ta taya mu da farin ciki, ko amma ni ku nake tayawa da farin ciki. Abin da yasa nake taya ku da farin ciki sai dan kudure-kuduren da suke a zuciyata na alkhairi a kanku. To wannan kudure-kudure ni na san sa zuciyata. To saboda na san wayannan kudure-kudure na alkhairi ne, to dole na taya ku farin ciki a kansu. Saboda haka muna da abubuwa da dama, ku je ku yi ta taya mu da addu'a, kuma ku je ku yi baccin ku da munshari. Idan kun kwanta kuna bacci, idan asuba ta yi ku tashi ku yi mana addu'a. Allah ya yi riko da hannunmu ya ba mu ikon aiwatar da dukkan wannan kudure-kudure da suke a zuciyarmu na alkhairi akan.
Honorable Aminu Salisu Kadawa, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam. Daga ƙaramar hukumar Garko ma haka abin yake, domin kuwa mun ji Honorable Saminu Abdullahi, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar, na yin wasu jawabai.
Garin Dal shine garin da muka fara zuwa, kuma mun zaɓi wannan gari ne saboda dalilai da dama. Ɗaya daga cikin dalilai shine amini na mutumin nan garin shine Yarima. So mun fara daga garin su Yarima, kuma abin da ya sa muka fara zuwa fadarka shine domin mu nemi albarka ta iyayenmu sarakai. Muna neman albarka, muna neman addu'arka, ka sa mana albarka, kai mana addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya riko da hannunmu. Matsaloli na garin Dal da Kwas abubuwa ne da kamar a faifai duk mun san su, domin mun tattauna da shugaban jam'iyya, mun tattauna da ɗan takarar kansila, mun tattauna da shi. So mun san matsaloli. Sannan muna fata idan Allah ya ba mu wannan dama to mu yi ƙoƙari, ko ba mu yakice duk gaba ɗaya matsalolin ba, to mu yi abin da yake za a ce mun yi ƙoƙari, wanda kuma Allah yadda za mu yi wannan. Duk matsalolin da suke ciki mun san su, kuma mun shiga za mu sake zama mu. So muna neman addu'ar ka, muna neman goyon bayan ka da kuma kira da mutane da ake na a zauna lafiya. Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu shiga ofis lafiya, Allah ya ba mu ikon sauke wannan.
Honorable Saminu Abdullahi, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Garko, wanda kammalawarsa ke da wuya muka joya Haya Ibrahim Kadage, shi ma na nasa jawabi.
Mazaɓar Dal gari ne wanda yake da matuƙar tarihi da tasiri ga kowane ɗan siyasa, kuma ko daga ina ka zo, domin gari ne mai daɗaɗɗen tarihi, gari ne da yake da 'yan kasuwa, 'yan boko da ma'aikatan gwamnati, ga kuma zikakuran matasa. Haka a fannin siyasa ba a bar su a baya ba. Wannan dalili ya sa mazaɓar Dal ta zama gari na farko da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma na ƙaramar hukumar Garko ya zaɓi garin a matsayin garin da za a fara fita domin yin kamfen. Amma bisa hakan ma mu ba mu kalli garin a matsayin garin da za mu je kamfen ba, saboda gari ne na iyayenmu, an je an sada zumunci, an kulla alaka ta arziki da za ta iya kai wannan karamar hukuma ta mun tsira, domin garin Dal baka zuwa ka ci zaɓe a karamar hukumar Garko kowaye kai har sai ka iya ciwo mazaɓar Dal, domin gari ne da yake da suka san me suke a kowanne irin fanni za ka same su. Mutane ne haziƙai, jajirtattu, wanda duk abin da suka sa a gaba to da yardar Allah sai sun kai ga nasara. Allah kuma ya sake wa ɗan takarar ciyaman ɗin namu ta goma shi da aboki a garin wanda zaka iya kiransa Aminu Yarima. Wannan mutum mutum ne ba abin ayar ba, domin mutum ne wanda yake iya jagorantar al'umma daga kowane irin mataki. Wannan mutum an gwada shi. Muke ƙara kira ga wayannan mutane na mazaɓar Dal da ku fito kanku da ƙarƙwatar ku ranar 26 ga watan nan da muke ciki, ku kaɗa ɗan takarar ciyaman ɗinmu Allah ya Saminu Abdullahi ƙuri'unku domin a kai garin gaba ɗaya ga tudun mun tsira.
Yahaya Ibrahim Kadage kenan daga ƙaramar hukumar Garko a jam'iyyar NNPP. Mu je ga matashi Alamin Sani Dan Hassan da ke godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Kura bisa haɗin kan da suke basu.
A madadin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Dadin BIO, sun ce a miƙa saƙon godiyarsu ta musamman ga al'ummar mazaɓar Ɗan Hassan bisa fitowa da aka yi aka tare su a ranar Juma'a, aka shiga cikin garin Ɗan Hassan, aka gaggaisa da al'umma, aka duba marasa lafiya, aka kuma yi gaishe-gaishe. Ya ce ya gode, Allah isaka wa al'umma da alkhairi. Lallai an tabbatar masa cewar mazaɓar Ɗan Hassan ta Honorable Hamza Abdullahi Dandali ce a matsayinsa na ɗan takarar kamsila. Haka sun tabbatar masa da cewar ta Adamu Umar Ɗan Hassan Dadin BIO ce, domin ita ce mazaɓar da tafi kowace mazaɓa yawan al'ummar da suka fito suka tare ɗan takarar ciyaman aka nuna masa goyon baya. Ya ce ya gode, Allah isaka wa al'umma da alkhairi. Ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura yana ƙara miƙa saƙon godiyarsa ta musamman ga al'ummar mazaɓar Kosawa bisa fitowa da aka yi aka tare shi, aka yi masa addu'o'i, aka shiga cikin garin Kosawa, aka gaisa da malamai, aka duba marasa lafiya, kuma aka yi masa addu'o'in samun nasara a wannan takara da ike. Naziru Haruna Sawaika ya ce a miƙa masa saƙon godiyarsa ta musamman ga Kawo Abubakar Ƙarfi bisa zuwa da i shigotin tawagar ɗan takarar ciyaman, aka shiga cikin mazaɓin nan, aka yi zagayen nan da shi, aka kuma yi tare da shi lafiya, aka gama lafiya. Kawo Abubakar Ƙarfi, da yardar Allah, Allah zai aiko maka da babban rabo mai amfani.
A Alamin Sani Dan Hassan Kura. Shi ma dai Adamu Garba Beci ya shigo ne na kalubalantar tsarin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso kan batun 'yan takara.
Takarar Ali Musa Dan Maliki Hadoka takara ce ta al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, domin shi yasa da maganar takarar ta zo kaga Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kan jagororin ƙaramar hukumar Kumbotso ga baki ɗaya ranka ta kaf guri ɗaya, saboda shine wanda yake da hankali da tunani kuma ya san makamai yanda zai tafiyar da ƙaramar hukumar Kumbotso. To duk abin da yake da muhimmanci kuma yake da nagarta dole akwai jarrabawa da ƙalubale a ciki, kuma alhamdulillah duk jarrabawa da ta zo mana mun karɓe ta hannu biyu, kuma mun san insha Allahu Allah zai mana sakamako da mafi alkhairi a cikin alkhairansa. Wannan magana ta kotu, na ji wani yana ta wasu ƙananan surutuka irin nasu, yana so ya ɗora wa ɗan majalisar jiha Honorable Mudansir Ibrahim zuwa ciki da kuma ɗan majalisar tarayya Honorable Idris Ɗankawu. To ya sani mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, ko wayannan 'yan majalisu namu ba su shige mana gaba ba, ko ba su fito sun ba da gudunmawa ba, to mu za mu zo domin mu karɓi 'yancinmu, kuma 'yancinmu da haƙƙinmu yanzu muka fara. Kowane ne mun shirya za mu ja layi da shi. A gurin Allah muke nema, Allah ne ke bayarwa kuma Allah zai ba mu, mun dogara ga Allah.
Adamu Garba Beci kenan. Ko da dai sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Sani Garka Dan Batta na yaba gwamnatin Kano bisa ayyuka da ya ce tana yi.
Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, mai dattawa Abba, mai matasa Abba, mai yan dangwal Abba, damuna baki mugunta Abba, audigar rimi fasu kowa ya samu Abba, limamin raya karkara da birane. Wato abin da sa ni ga ce limamin raya karkara da birane, samun gwamna irin shi da wuya. In ka dubi kilomita 5 5 na lokal gamman 44, Ganduje da hi aka ɗauko su, amma ya yi watsi da su ko ƙwaya ɗaya ba wanda yi. Amma daga zuwan Abba ko ina aiki yana nan ana yi. Sannan bayan haka mu ɗan batta yan gata ya zo ya dandaka mana kwalta laina wacce ta tahi daga ɗan batta ta je tsakani, ta je masallaci, ta je gandawa, sai da ta je dugwal. Abba Kabiru Yusuf limamin raya karkara da birane, muna godiya. Sannan lokal gamman ɗinmu 44, 'yan takara ku 44 da mazaɓu 484, 'yan takara 484. Albihirinku goro, in Allah ya da Asabar mai zuwa gaba ɗaya kun cinye zaɓenku, babu bara gurbi. Kamar yadda Kaduna ta yi to haka zami, kamar yadda Jigawa ta yi haka zami, kamar yadda horon jihohi na jam'iyyar APC suka yi, ai mu ma haka zami, su ma marasa mutane sun yi bare mu.
Dattijo Sani Garka Dan Batta. To sai dai Honorable Musa Dan Zaria na jam'iyyar APC na kalubalantar wasu kalaman shugaban jam'iyyar NNPP na Kano.
Shugaban jam'iyyar NNPP wato Hashimu Suleiman Dungurawa su suka riƙa bani mamaki, kuma dama wannan gaban muke jira, kasancewar yanda ka zo ka duba al'ummar Kano kake cewa wai kuna dab da karɓan Honorable Commissioner Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso jam'iyyar ku. To tun daga nan nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jam'iyyar nan taku ta samu matsala, domin duk da kake jin Honorable Commissioner yana faɗo sirrin abubuwa na zama da ake da latas labari waɗanda al'umma za su gamsu kuma sabon labari, ai ba haka yake ba, da kama karya yake ba, kawai faɗan gashi. A yanzu daga wannan magana Dungura, ba da kanka ka zo mutum yana sakataren gwamnati ka ce a jam'iyya wai kun kore shi, ka zo kwamishina guda yana cikin gwamnati ka ce kun kore shi. To duk irin ibtila'in da sakin baki irin su wanda suke da daraja a siyasance kuma suke da kalamai masu kyau a siyasa, wato likitan siyasa wani Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, shi yasa ka game da wannan. To nan gaba ma za ka zo ka ce kun dakatar da Madugu.
A wai ana ganin kamar irin rara gefen kalaman da ake yawan ji ana yi ga misali, su suke ganin kamar ana shanshan wacin.
A'a, ai ba kalaman ba ne. Yanzu misali da ko wannan takara da aka yi a Kumbotsan nan, wato Ala Musa Haduwaka ɗin nan, duk wannan abin da ya tafi kotu ai yanci ne, sanin darajar kai ne. Ba gashi ba Dungurawan ka ji kalaman da ya zo ya faɗa akan abin da wannan bawan Allah ya kuma bayan ya fi shi kwankwasiyan nan, shi tsalle tsalle taɓa wani commission Musa Ilyasu Kwankwaso kai masa wata magana da kake ganin wai kai burgewa ne, to fa hau kake faɗa jam'iyyar ku kuma za ta gamu da hau.
Honorable Musa Dan Zaria a jam'iyyar APC. Mulaka a gidan siyasar Sanata Barau da Honorable Shitu Madaki Kunci mai magana da yawunsa ke yin wasu jawabai yayin rabon babura da mota ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC.
Yau rana ce mai matuƙar muhimmancin gaske a gare mu, musamman irin wannan taro na haɗa kan matasan jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Muna wannan taro ne a yau bisa umarni na mai girma sanata domin cika alkawari da aka yi wa ƙungiyar Barau Football Club a wannan rana, inda mai girma sanata ya sahale dukkanin waɗannan 'yan wasa tun daga masu buga bal zuwa officials a ba su sababbin babura a wannan rana, adadin babura guda 34 mai girma sanata ya sahale a ba waɗannan 'yan wasa da kuma masu gudanar da wannan harkokin wannan club. Sanin kowa ne yadda bal ta zama kusan tafi fetur kawo kuɗi, shi yasa mai girma sanata a yankin Kano ta Arewa ya shiga lungu da sako kowace karamar hukuma aka gina stadium ta zamani domin matasanmu na Kano ta Arewa kada a ba su a baya wajen harkar wasanni, su riƙa jin ana damawa da su akan kowane irin.
Al'amari da ya shafi wasanni a jihar Kano. Club ne na 'yan jihar Kano, na 'yan Kano ta Arewa, na ƙasa baki ɗaya, kuma muna sa ran nan da ɗan ƙanƙanin lokaci cikin ikon Allah wannan club zai fara wakiltar Najeriya a duniya insha Allah.
Honorable Shitu Madaki Kunci mai magana da yawun Sanata Barau. Shi ma dai Sa'ad Tijjani guda cikin waɗanda suka amfana ya yi godiya.
Gaskiya irin farin cikin da nake ciki ba zan iya misalta shi ba, saboda gaskiya yau rana ne na musamman a wajena, saboda kamar yadda aka mana alkawari kuma gashi an riga da an cika. So ba abin da za mu yi sai mu dai mu gode ma Ubangiji da ya sa wannan ƙwallo har ta kawo mu ga wannan matakin. Yau ko ba komai, misali a ce yau ga ka yau ka buga ƙwallo, ko naira ne an ɗauka an baka. So yau gashi irin mataki yau iyayenmu ma farin cikin kawai da za su yi ma shi kan shi ya wadatar.
Sa'ad Tijjani ɗaya daga waɗanda suka amfana da tallafin Barau. Kan wannan tagoma shine Comrade Khalil Fara'a ya yaba Sanata Barau Jibrin.
Da mai girma sanatan Kano ta Arewa, Distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya cika alkawarin da ya yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC, da ya musu alkawarin zai gwangwaje su da baburan hawa da mota kira kwasta zan su ji daɗi da kuma ci gaba da harzuka a wajen gabatar da wasannin su. To alhamdulillah, jiya Sanata Barau Jibrin Maliya ya cika wannan alkawarin, an danka wa 'yan ƙwallo da official da management baburan su bisa jagorancin president na wannan ƙungiya, Alhaji Shawwal Sanata Barau Jibrin Maliya. Alhamdulillah, taro ne da ya ɗauki hankalin al'umma, taro ne da ya ja hankalin al'umma arewacin Najeriya, musamman abubuwan da muke gaya al'umma kenan cewa in dai magana ake na Sanata Barau Jibrin Maliya, mutum ne wanda ya fi ƙarfin kai masa gori. Masu cewa ai yayi alkawari ya kasa cikawa, mun faɗa musu dama ana dab da lokacin da za a cika wannan alkawarin, kuma alhamdulillah gashi alkawari jiya ya cika. Mai girma sanata ya bada umarni an ba wa 'yan ƙwallon nan da management da official babura kimanin guda 34 da mota kira kwasta wanda ya musu alkawari, kuma ya musu alkawarin wasu abubuwan ma suna nan wasu zuwa gaba, idan har suka ci gaba da jajircewa suna samun nasara za su samu abubuwan da ya fi wa'annan. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce wa Sanata Barau Jibrin Maliya sai dai san barka, domin shi yasa koyaushe muke tare da shi, shi yasa koyaushe muke kiran al'umma akan su ci gaba da bashi goyon baya. Da wannan muke ƙara jinjina ga ciyaman na wannan ƙungiya, Ambassador Alhaji Ibrahim Shitu Canji. Babu abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Comrade Khalid Fara'a na jam'iyyar APC. Mu je ga Honorable Musbahu Gadar Lado da ya yi jawabi yayin wata ziyara da suka kai wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Saboda ƙaunar da ƙaramar hukumar Tarauni take wa Your Excellency Nasiru Yusuf Gawuna. A wannan lokacin mu ba ma a bamu go ahead ba, mu da kanmu muka ba wa kanmu go ahead ɗin mu je mu tallata jam'iyyar mu, mu tallata ɗan takarar mu, domin mun tabbatar da ɗan takarar mu zai zama alkhairi ga al'ummar jihar Kano, zai zama alkhairi ga marayun jihar Kano, kuma zai zama alkhairi ga dukkan wani wanda yake a jihar Kano, illa bako da ɗan gari, zai zame mana alkhairi. Shi isa a wannan lokaci muke ta faɗi tashi, mu ne nan, mu ne can, har wasu ma daga cikin manyan ƙaramar hukumar Tarauni suke jinjina mana, suke kiran mu su zauna da mu domin su ƙara mana ƙwarin gwiwa, su ba mu gudunmuwa, domin wannan abu da muke yi abu ne mai kyau. Yanda mutanen Kano suke da ishirwar Nasiru Yusuf Gawuna, yanda mutanen Kano suka ga abin da ake guje musu, to wannan karan in dai aka tsayar da man Nasiru Yusuf Gawuna kafin ƙarfe 10:30 na safe, billahi mun kawo akwatunan mu. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
Honorable Musbahu Gadar Lado na jam'iyyar APC, wanda kammala wasu ke da wuya muka jo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na yin nasa jawabin.
Kamar yadda na ga fuskokinku kuma mafiya yawa muna da mu'amala a tsakanin tuntuni, musamman shugaban wannan ƙungiya gogagge ne ko mutumin kirki mai tarbiyya wanda muka taso da shi tun tale-tale, kuma na san irin halayyarsa, na san irin mutuncin shi da karamcinsa. Saboda haka idan an ce irin Salisu Kafalma zai wakilce ka a rediyo, ba za ma ka damu ba, saboda ka san abin da zai faɗa, zai faɗa bisa ƙa'ida ne kuma bisa tarbiyya. Tarbiyyar mu ba mu iya cin mutunci ba, ba mu iya tada hankali ba, kuma ba mu iya keta haddi a kowa ba. Ina sanar da ku cewa muna tare da ku, ko da mulki ko ba mulki muna tare. Dan lokacin da kuka shigo ban ga fuskar Musbahu ba, sai na ɗauka ko ciyaman na wani local government. Duk wanda ya ga fuskar nan zai ga cewa kowa yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da walwala. Saboda haka muna ƙara godewa Allah, Allah ya ƙara ba mu.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon ɗan takarar gwamna a nan Kano. Mu je ga Abdullahi Yahaya da ke kira da a kawo gyara a APC ƙaramar hukumar Kiru.
Halin da jam'iyyar APC ta samu kanta a ƙaramar hukumar Kiru, kamar yadda aka sanar za mu shiga zaɓe. Mun zamo a cikin 'yan takara, amma jam'iyyar ta tsage gida biyu. Duk wani ɗan takara da ya fito daga sashen da mu muka fito, to ba a tashi ba a saurare shi ba. Duba da yadda wani yake kira jagora yake tafiyar da ita, yana nuna cewa babu kowa a gidan nan in ba shi ba. Aliyu Dattiyako da al'ummarsa an yashe su a ƙasa. Duk wani ɗan takara da ya fito daga wannan gidan a kowace mazaɓa, da ni kaina ɗan takarar ciyaman, ba a saurare shi ba. An yi abin da ake so, gani kawai muka yi an fitar da list na sunan ciyaman da mataimakinsa da kuma 'yan takarar kansiloli na mazaɓu. Jam'iyyar APC ta jiha ta zo ta kalli ƙaramar hukumar Kiru ta sani akwai matsala. Irin wannan illar ta faru a shekara ta 2023 lokacin zaɓe. Aka zo aka yi abin da ake so, wanda a yau sakamakon irin wannan abin ya kawo dukkan kokas na ƙaramar hukumar Kiru sun tafi sun taje hula. Alhaji Aminu Lau Kano Dangora yana ciki, Alhaji Yano Yare yana ciki, dukkan su yau sun saje hula. Ba komai ne ya kawo wannan ba illa kawai son zuciya da ake aiwatawa a cikin jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Kiru. Kokenmu ga uwar jam'iyya dan ta dawo ta kalli ƙaramar hukumar nan, a yi maslaha, a yi gyara, a tafi da kowa.
Abdullahi Yahaya kenan daga ƙaramar hukumar Kiru. Har ila yau dai muna jam'iyyar APC da muka jiyo matashi Bello Naira Sharaɗa a ƙaramar hukumar Birni da ke kira da a haɗa kai a APC ƙaramar hukumar Gwale.
Jan hankali akan abubuwan da ke faruwa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, wato amini da amini. Ambasada Mansur Haruna Dan Dago da Sani Lawan Jingau, a matsayin ku na akile manya wanda duk cikin ku babu wanda bai aurar da ya ba ko babu wanda bai da 'ya'ya manya. Wannan abubuwa da kuke zuwa kuna yi a harkar rediyo ko a siyasar gidan Mabo da kuke yi ba daidai ba ne ba. Wannan ya shiga rediyo ya kama sunan wane ya ce wane yana hasada ko wane ya tura wane ya ci mutuncin wane ko a matsayin mu na wanda muke ganin mu matsakaitan dattawa ne a harkar rediyo, mun zo na ja hankalinku akan nemi ku nasihar cewa wannan abubuwa da kuke ba daidai ba ne ba. Idan da wani abu a tsakaninku, dan girman Allah kowa ya haƙuri ya janye ya ci gaba da mutunta juna, tona junanku asiri. Ni a gani na wannan abun kunya ne, kuma maƙiyanku za su yi muku dariya. Kuma shi kansa wanda kuke yin abin dan shi, wato Ibrahim Mu'azzamu Mabu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuna nuna cewa bai isa da ku ba.
Gani ake kamar ya wahalta wa jam'iyyar kuma ba a saka mai ba har yanzu.
Da ya zo ya ce ya haƙura, ai dukiyarsa yake sawa a harkar yake kashe wa tsarin jam'iyyar APC. Shi yake bin jam'iyyar APC bashi, ba jam'iyyar APC ce take bin sa bashi ba.
Bello Naira Sharaɗa kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.